Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan gida namu masu albarka, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya, da fatan kuma kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan Allah ka sada mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan Allah ka kare mu, alfarman Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq. Ala siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. Ɗan uwa, mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda insha Allahu da yardar Ubangiji in dai aka gwada shi ɗin aka gani, in Allah ya so ya yarda za a yi wa Allah godiya, kuma ma za a mana godiya in Allah ya so ya yarda. To, wannan sirri dai gaskiya ana yin sa ne wato akan wato maƙiya. Wato yanzu gaskiya wato kana abubuwanka ne waɗansu ba ka ma san su ba, amma suna wato lura da abubuwan da kake yi da kuma na jikin naka ma. Har yanzu na jikin naka ma waɗansu ba ka san zuciyarsu ba. Waɗansu suna zama da kai ne kawai dan abin da kake da shi. To gaskiya akwai maƙiya da yawa wanda kuma ana kawo mana kuka akan hakan ɗin. Maƙiya da yawa za ka ga kana ci gaba amma wani baya son ci gabanka. Gashi nan dai ba sai an gaya wa mutane ba. Abubuwa kowa ya san halin da ake ciki yanzu. To shi ne muka ce bari mu kawo wannan sirri mai albarka wanda insha Allahu in aka yi shi kuma da yardar Ubangiji duk wani maƙiyi in dai ya ƙulla ma wani abu, abin sai dai ya koma kansa da yardar Ubangiji. Ai kai dai baka nufi kowa da sharri ba, amma duk wanda ya nufe ka da sharri to abin ya koma kansa insha Allahu. To wannan sirri ana yin sa kamar haka. Wato ana samun allurar makafi. In ka je wajen 'yan koli za ka ce a baka allurar makafi. In aka baka allurar makafi, to ga yadda ake yi. Ana samun wannan ƙwarya ne, kun ga yadda aka yi ko? To haka za a yi shi. Insha Allahu in aka yi wannan, za a yi rubutun waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira har zuwa ƙarshe, zuwa aya kenan, aya ɗaya. To insha Allahu za a yi shi ƙafa 90 90 za a yi kwana 6, ƙafa 90 90. Rubutun za ana juye shi ne akan wannan ruwan a cikin ƙwaryar nan, in aka wanke za ana juyewa ne a kai har sai an gama. In aka gama za a nemo ƙaiƙayi kuma kamar sheƙiya, za a daka shi, za a barbaɗa a ciki. Za ana sha ne har tsawon kwana 6n. Eh, har tsawon ranar da zai ƙare kwana 6n nan ba. To ita kuma allurorin, yadda ake yin allurorin, allurar ana samun gidan tururuwa, gidan tururuwa za a je ƙofar gidan tururuwan, za a je ana zuba allurorin ana sa su a ciki. Ana zura su ko ba gidan tururuwa guda ɗaya ba. In gidan tururuwa guda ɗayan ba zai iya wato cinyewa allurorin ba, to za ka iya kakkasa gidan tururuwa. Za ka je kana zubawa, kana zubawa, duk sai ka zuba su a gidan tururuwa. To insha Allahu da yardar Ubangiji mutum in dai wannan in dai maƙiyi ne, to duk abin da zai ƙulla ma sai dai ya ganka ya ƙyale ka. Amma da yardar Ubangiji insha Allahu in kai wannan, in Allah ya so ya yarda ba kai ba maƙiyi, ka shiga gabansa da yardar Ubangiji. Allah ya sa mu dace.